To jama'a masu kallon mu, yanzu gani tare da Dogon Dogon Mai Takwasara, wanda za mu ɗan tattauna da shi. Musamman dai akwai wani bawan Allah masoyinka Dogon Dogo, wanda ake kira Muhammad Awwal Yusuf daga garin Dutse ta jihar Jigawa, wanda ya aiko maka da kuɗi ₦3,000. Masoyinka ne Gurmaɗa, amma yana zaune a Dutse ta jihar Jigawa. Ya aiko maka da kuɗi ₦3,000, ya ce a baka. Me za ka ce wa Muhammad Awwal Yusuf daga garin Dutse?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan kallon mu na faɗin duk duniya. Ina miƙa gaisuwa da kowa da kowa. Walau Gurma da Jamus Kudu. Ina gaida kowa da kowa. Kuma mai gida Awwal yake ko?
Muhammad Awwal Yusuf.
Muhammadu Awwal daga garin Dutse
ta jihar Jigawa.
Na ga sako, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara ma dukiya albarka. Na gode sosai. Allah ya kara ma dukiya albarka, Allah ya ba ku zuciya taimaka mana, mu kuma Allah ya ba mu zuciya kyautata muku.
Haka ne. Dogon Dogo, wannan bawan Allah kamar yadda kuka tattauna da shi, Gurmaɗa ne zalla, ba mis ba maja. Ya ce kamar yadda kaji ya gaya maka da bakinsa, ya ce ku ci gaba da dukan 'ya'yan Jamawa da 'ya'yan Kudawa, kada ku sassauta musu. Eh, ka ji kalamunsa, kana shirye da irin wannan nasiha da ya maka, ko kuma dai ka rotse, Dogon Dogo?
Ina sosai, ina insha Allah za mu ci gaba da faranta musu rai kamar yadda aka saba in Allah ya yarda, da izinin Allah. Ka san komai Allah ka yi ne, to da yadda Ubangiji za mu ci gaba da faranta musu rai in Allah ya yarda.
Eh, Dogon Dogo, tun bayan damben sarauta da aka fafata wanda ka zama ɗan Galadima, Ali Kanin Bello kuma ya zama sarki, ba mu samu tattauna da kai ba. Amma yanzu ga dama ta samu, za mu ɗan tattauna da kai cikin 'yan mintuna kaɗan. Ka gaya wa masu kallonmu da sauraronmu wato irin ko in ce murna ko kuma in ce farin ciki da ka ji na tsintar kanka a matsayi na ɗan Galadima.
To, Ali, ba abin da zan ce sai in ce na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mu wannan lokacin da na kai har gurin da ni ga Allah ba ɗan Galadi ba na so zan har ga Allah yi sarauta na so to, amma kuma kana taka Allah na tashi. Duk abin da Allah ya hukunta kaga shi ne ya fi daidai. Kuma na yi godiya sosai da Allah da subhanahu wa ta'ala da ya kai ni wannan matsayi. Ko ba komai an samu, ko aka ce Hausa suka ce ko kasuwa ta watsi dan koli mai rabon ya ci.
Dan koli ya ci riba.
Gaskiya to sau na godiya da Allah subhanahu wa ta'ala, ina godiya da masoyanmu da suka ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan wannan wasan. Kawai dai Allah ne bai yi ba, kuma mun godiya ga Allah, Allah ya saka shi ya fi zama alkhairi.
Dogon Dogo, ka taɓa shiga wani wasa wanda ya ɗau hankali irin wannan a tun da ka fara harkar dambe?
Ai ni a wasan dambe ban ma taɓa shiga gasar dambe ba dai, gasa dai an ce ma wannan gasa. To amma kuma ita wannan gasar na sarauta dambe ne na kare mutunci da kuma na kwatan yanci. To shi ne kishin hakan yasa na shiga wannan damben, ba don haka ba ai ni ba na yawan shiga damben gasa irin haka nan. Kawai dai damben kishi ne wannan, kuma damben kwatan yanci ne. Kuma ina da ƙarfi, ina da lafiya a jikina, shi yasa na ce to ban bari a bani baya a cikin wannan wasan, zan shiga in yi bakin gwargwado na abin da Allah ya sa in yi shi.
Eh, haka ne Dogon Dogo, a wannan wasa lokacin da ka shiga wannan wasa na sarauta akwai gurmaɗoɗi da yawa wanda ya haɗa, akwai irin su Yahayan Tarasa, irin su Dogon Ƙyallu, irin su Dogon Dogon Mai Takwasara, akwai jarumai dai da yawa a harkar nan ta damben sarauta wanda suka shiga. Eh, Dogon Dogo ya yi tsammani zai kawo wannan matsayin kuwa?
Ni eh to shi ta wasa ba ka cewa ga lokacin da za ka kai ko ga amma ni na sa a raina tun kamun ma in je wajen damben, ni na sa a raina ma bari ma magana wai zan kawo, ni na sa a raina ina da confidence a raina da cewa zan iya cin sarauta. Shi ne silan ma ƙarin ƙarfin gwiwan da ya sa na shiga wannan wasa.
Misali wannan wasa kun fafata dambe, Na final da wato shi Sarki Ali Kanin Bello. Kafin a zo ga final, na san akwai irin su Alhassan, su a yi kullun, su Junior Ramadan, su gato da sauransu dai waɗanda su Autan Mamman. Wa kaso damun a ce dan ba ta haɗa ka da shi, ta haɗa ka final da shi?
A ni ai a damban nan ni kawai ni final kawai nake kallo, ko da wa ta haɗa ni. To ai kai ka sani da gehen da ɓangaren Jamus ba nan damban da za a ce wai ya fito dai a ce yana tansuwa mu hankali a dambe. Ni babu shi kawai, ni a wannan lokacin kawai jin nake dai kawai dai ta haɗa ko da wa da wa ma ta haɗa ta haɗa. A lokacin ina da confidence a raina kawai in za a yi a yi kawai, ni ko da wa ta haɗa za a yi, na ɗau Allah alƙawarin za a yi a raina za a yi.
Mutane da yawa wasu ɓangare ɗin suna cewa wai dan bankan nan kamar ojoro aka yi ma aka yi ka wannan matsayi. Ka kalli wannan batu a matsayin ojoro wanda ana ganin cewa wai ba ƙarfin ka ne kai ka wannan matsayi ba har ka zo final?
To ai kuma duk wanda ya san dambe na ya san da ƙoƙari na shi ya kai ni a damba a wannan lokacin, ba wai wani abu ko wani gehe ko siyasa ko wani abu ya kai ni a gurin. Wanda yake kallon dan na hannun sarauta yake kallon a wasan dambe da nake, ya san da ƙoƙari na in ma ana wucewa zai wuce wurin.
Dogon dogo, daga lokacin da ranar final ɗin nan da ka ga damba ta haɗa ka da Ali Kanin Bello ne za ku fafata dambe. Ganin cewa idan ka duba ka duba Ali Kanin Bello ba ƙarfin kuɗi ba, akwai fifikon ƙarfi tsakaninka da shi. Ranar da aka ce an shigo wannan fili, baka ji gabanka ya faɗi ba ko kuma karaya ko wani abin da ya kama da haka?
Ni ba wannan a raina, ni shigo da na yi ma kawai ne ita na ce ma kana naka Allah na yi nashi, amma ni ɗauka ni da yadda nake ji a raina ko turmin farko ba za a gama ban buge Ali ba. To da yake kai kana yin naka, Allah kuma shi yana yin nashi. To shi ne sirrin da yasa kuma Allah ya ce sai shi kaga ba yadda ka iya.
Kusan
shi ne yasa, amma ban da wani gaba ko wani faduwan gaba akan wannan wasanni, ina da confidence din wasan za a yi, za a yi ne.
Haka ne. Akwai ranar da ake wannan wasa na final, an ga kusan kowane ɓangare sun shigo sun yi nasu abubuwa, kamar irin za mu iya cewa asire-asire ko wani abin da ya kama da haka, wasu suna kiransa ma ko tsafe-tsafe ko wani abin da ya kama da haka dai. Lokacin da Gurmaɗa suka shigo, musamman shi tsohon sarki Sojan Kyallu ya shigo ya zuba wasu rubututtuka da wasu ƙwayaye da ya farfasa a cikin wannan fili, da kuma irin wasu dai da suka zo suka ɗan jajjefa wasu wani abu nasu. Kaji sun ƙara ma ƙwarin gwiwa akan wasan, ko kuma dai kai ka kalli wannan kai a matsayin ba ma wani abu ba?
A ni wannan kawai ina kasan na yi komai kace komai za ka yi dole shi asiri akwai shi, shi asiri gaskiya ne. Ko a ko ina ma za ka yi duk abin da kake, ba wai wasan dabba ba kawai, duk abin da kake a duniya dole sai ka hada da taimako. To wannan kuma a shi na ɗauke shi a matsayin taimako ne na Ubangiji wanda mutum zai yi. Allah dama Allah ya ce ka tashi in kama ma.
Amma ya ƙara maka ƙwarin gwiwa?
Sosai ma, ina da ƙwarin gwiwa. Ni tun ba ma yayi wannan ba, ni kawai tun da turan da na shigo, tun da ma na kada kafa ta a gidan dabban nake jin kawai yanzu yanzu ma za a gama.
Lokacin da su ɓangaren Jamus suka shigo, su ma suka yi nasu, daga mai zuba gawayi da mai zuba rubutu a cikin fili, shi kuma baka ji cewa gwiwa ka ta karye ba?
Wallahi ni a damban ba wani abun da wani ya yi ko wani ga wanda ya dan ko ya koma kawo min a kai, ni ba abun da to wannan na san da dan damba. To in ya ce yana tsoron wannan, ai ba dan damba ba ne. Duk wanda yake damba irin wannan bai ma tasuwa mai hankali, inda ya dan damba ƙwarai ne. Wannan abun ba zai tasuwa mai hankali ba, dan saboda ya san da duk wanda yake wannan harakar yana tare da nahi bakin gwargwaro nahi taimako.
Wani irin gudunmowa ka samu ko ƙwarin gwiwa ko kuma taimako daga ɓangaren Gurmaɗa supporters, musamman a wannan wasa na final da kuka zo? Ka samu wani gudunmowa da wani ƙarfafa gwiwa daga ɓangaren magoya bayan Gurmaɗa?
Gaskiya a duniya ne, a duniya Ba a taɓa yi mun abin da aka yi mun a wannan final din ba. Taimako dai na zai Gurmaɗa ne na ƙasa gaba ɗaya ma, kai daga kan yara Gurmaɗa sapota har zuwa manya, kowane ya yi bakin nashi gwargwado. Kawai dai Allah ne abba yi ba, amma kowa ya yi ƙoƙari, ya yi bakin nashi gwargwado, ya tsaya kuma akan gaskiya zai yi kuma zai yi kuma an yi insha Allah. Kuma abun kawai ne ya zo da abin da gaya ma kana yin naka, Allah na yin nashi, shine kawai ya zo da bambanci.
Eh, akwai tattaunawa da aka yi da shi Sarki Ali Kanin Bello. Yana cewa wata shekara, ko kuma in ce shekarar za a sake fafata wannan wasa na final. Ya furta cewa sarautar nan ma fa ta bar Gurmaɗa kenan, kafin ta dawo ga Gurmaɗa za a ɗauki dogon lokaci, ko wani lokacin ma Jamus na su ƙara ɗauka, ko da ba shi ba ko cikin yaran da suka raka shi irin su Alhassan Autan Mamman da Jiniyo Ramadan da kuma Ayi Kullum. Ya ce lalle ko ta shekarar ma akwai tsammani ko kuma ƙwarin gwiwa na cewa su ne fa za su ƙara ɗaukar wannan sarauta. Ko kai daga ɓangaren ka kaji cewa wannan ya karya ma gwiwa, wata shekarar ba za ka sake shigowa wannan wasa na sarauta ba?
Ai wasa yanzu aka fara, in dai gina wasan sarauta ne, ko da bana wajen wasan dambe ko ina gida aka sa damben sarauta, wallahi zan fito yi bakin gwargwado. Kuma ina da yaƙinin Allah ya yarda, in Allah ya nuna mana wata shekara za a koma wannan wasan. In Allah ya yarda wannan wasan, wannan sarautar ba za ta koma hannun Jamus, in Allah ya ta ba hannunsu har abada. In Allah ya yarda, ina da wannan confidence a raina, in Allah ya yarda za ta bar Jamus, in Allah ya yarda ba za ta koma ba kuma.
Dogon Dogo ya taɓa samun wata kyaututtuka ko wani wato a wasan dambe tun da ka fara wasan dambe, ka taɓa samun wasu kuɗaɗe ko kyaututtuka irin wannan tun da ka fara harkar wasan dambe?
Eh to, gaskiya na samu kyaututtuka da sauran abubuwa da dama, amma gaskiya wannan wasan gaskiya duk ta fi tana gaban kowace kowane kyaututtuka da na samu a wasanni. A wannan wasan na samu abubuwa da dama waɗanda na taimaki gidanmu, na taimaki iyayena sosai.
Abu na ƙarshe, Dogon Dogo, wannan jan hankali za ka yi musamman ɓangaren ku na 'yan wasa, ɓangaren kudu, arewa da Gurmaɗa, musamman akan harkar nan ta wasan dambe, musamman dai abin da ya shafi damben sarauta, wani jan hankali za ka yi da kuma 'yar guntuwar nasiya?
To, ni ba abin da zan ce, kawai sai dai in ce ɗan damben mu kowa ya zama cikin shiri, don in Allah ya baɗi, in Allah ya nuna mana shekara da za a sake wannan wasan, kowa ya zo da confidence din da za a yi kawai. Kuma in Allah ya yarda sarauta za ta dawo gida, in Allah ya yarda, da yardar Ubangiji.
To Dogon Dogo, muna godiya da lokacin da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu sake lalubar ka.
Sai a godiya nake sosai.
Assalamu alaikum.